Babu guje, babu gari ko wani section ko wani gefe a ƙasan nan wanda zai ce maka an wuni tun daga safe har dare ba a kawo mishi wuta ba. On one condition.
To masu kallo da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin a filinmu na A Faɗa a Cika. Shiri ne wanda sashen Hausa na BBC ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Sunana Haruna Shehu Tangaza, wanda zai gabatar da wannan shirin na wannan lokaci. Kamar yadda kuka riga kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato shugabanni waɗanda kuka zaɓa da ma waɗanda aka naɗa domin ku yi musu tambayoyi kan irin inda suka kai wajen sauke nauyinku da aka ɗora musu. A wannan karon muna tare ne da ministan wato harkokin wutar lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman, wanda ya amsa gayyatar mu ya zama baƙonmu a wannan karon domin amsa tambayoyinku. Minista, muna yi ma barka da zuwa. To ko baya ga bakon namu wato ministan wutar lantarki, muna kuma tare da wasu 'yan Najeriya a nan cikin wannan zauren da muke gabatar da wannan tattaunawar, da kuma wasu da ke kan na'urar Zoom waɗanda za su yi tambayoyi ga shi wannan bakon namu kan aikace-aikacen ma'aikatarsa. To amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu saurari ko mu kalli wannan rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya shirya mana kan halin da ake ciki dangane da samu ko rashin wutar lantarki a Najeriya.
Nan wani ɓangare ne na wata kasuwa a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Kuma samun wurare ɗauke da ƙananan na'urorin samar da wutar lantarki na janareto irin haka tamkar tambari ne a duk wani wuri da ake gudanar da kasuwanci a faɗin ƙasar.
Ƙarfin wutar lantarki dai ginshiƙi ne wajen ci gaban kowace ƙasa a duniya. Kuma duk wata al'umma da ta yi wasa da wannan ɓangare, to kuwa babu makawa tana cikin tsaka mai wuya. Matsalar wutar lantarki wani daɗaɗɗen al'amari ne a Najeriya wanda ya gagari dukkanin gwamnatoci da suka gabata. Abin da ke sanya ta a sahun farko cikin irin alƙawuran da 'yan siyasa kan yi amfani da su wurin neman ƙuri'a.
No single cause can be identified.
Babu wani abu da ke matuƙar yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya kamar rashin wutar lantarki a tsawon shekarun nan.
The power situation. We will not
Ba za mu bar wannan lamari ya ci gaba ba.
Careful studies
Ana nan ana yin nazari domin gano hanya mafi sauri, kuma mafi sauƙi, kuma mafi inganci ta samar da wutar lantarki da sauƙi ga al'ummar Najeriya.
to identify and relief to Nigerians.
Shugaba Muhammadu Buhari kenan a lokacin rantsuwar kama mulki a shekara ta 2015. To amma tun daga wannan lokaci wani hali ake yanzu?
In ka bi ta wajen ɗan Najeriya, shi zai ce maka ba ma wani nasara da aka samu. Saboda ƙasar ta samu kanta cikin wani mawuyacin hali, in ka ɗauki maganan harkar wutar lantarki.
Duk da ikirarin da mahukunta ke yi na cewa an samu ƙari a ƙarfin wutar lantarki da ƙasar ke samarwa daga kimanin megawatt 3,300 a shekarar ta 2015, da alama al'ummar ƙasar ba su shaida ba.
Wutan za a ga ba a mana wuta yadda ya kamata, kuma sannan idan an kawo ta ba ta wuce awa ɗaya ba, awa ɗaya da rage an ɗauke ta, kafin ma mutum ya samu lokaci ya amfani da zai da ita sun ɗauke.
Wuta dai gaskiya a matsayinmu na 'yan Najeriya ba ma samun shi yadda ya kamata. Da ana kawo mana bil akan gida-gida, amma yanzu nan suna kawo mana bil kowane ɗaki-ɗaki, kuma wutan ma ba ma samun shi.
Da rana muna samun ta ne kawai daga ƙarfe 11 zuwa azahar, misalin ƙarfe 2 daidai sun ɗauke ta. Shine matsalar da take damu daidai lokacin da za a aiki da ita, gaskiya ba wuta, amma da daddare muna samun ta a wadace.
To kuwa ina matsalar take?
Matsalolin nan suna wainan turaku uku ne, kowanne tana da matsalanta. Amma yanzu abin da ya fito fili, fannin rarrabarwan shine yanzu misali akwai babban matsala a wajen.
Lura da irin ɗimbin albarkatu na mai da iskar gas da hasken rana da na ruwa da iska da Allah ya huwace wa ƙasar. Wasu na ganin cewa abin mamaki ne a ce ƙasa irin wannan na fama da matsanancin ƙarancin wutar lantarki irin wadda ake gani a yanzu. So da dama ana alakanta matsalolin da ɓangaren na wutar lantarki ke fuskanta ga rashawa da makamashi da kuma ɓarnata bututun mai da suka haɗa zuwa tashoshin samar da wutar ta lantarki. Amma a kwanakin baya ne gwamnatin ƙasar ta yi wani hoɓɓasa na sanya hannu kan wata yarjejeniya da wani kamfanin ƙasar Jamus domin bunƙasa samar da wutar lantarki zuwa aƙalla megawatt 25,000 nan da shekara ta 2025.
A yanzu dai tambayar da kowa ke yi ita ce, yaushe ne ƙasar ta Najeriya, wadda ke da mutane kimanin miliyan 200, waɗanda take samarwa ƙarfin wutar lantarki na kimanin awa 4 a kowace rana, za ta shawo kan wannan matsala wadda ke neman ta gagari kundila?
To injiniya, ka ji wannan rahoto, kamar me za a ce shine dalilin da yasa aka kwashe shekaru aru-aru a Najeriya, gwamnatoci na ta ƙoƙari iri daban-daban, amma aka kasa shawo kan matsalar wutar lantarki?
Abu na farko dai, bari na yi amfani da wannan dama na gode wa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya bani takardar gayyata na shigo cikin wannan gwamnati don na ba da nawa gudunmawa. Al'amarin wutar lantarki, kamar yadda kowa ya sani, al'amari ne babba, kuma wannan gwamnatin a sanin kowa ne cewa akwai bambanci tsakanin wannan gwamnatin da gwamnatin da ta shuɗe.
Kamar wane bambanci kenan?
Bambancin ko shine an samu ci gaba. Yanzu haka muna da megawatt, mun same shi a wani lokaci kwanaki kaɗan baya, sama da 5,000, wanda ba a taɓa samun shi a ƙasar nan ba.
Za ka ga ko daga wannan rahoto idan ka lura, ba wani ɗan Najeriya da ya yarda da wannan cewa an samu, ko da yake daga ku mahukunta za ku ce an samu ƙarin samar da wutar lantarki, amma kuma 'yan Najeriya ba wanda ya ce ya ga ingantuwar samar da wutar lantarki, musamman daga wannan rahoto da muka kalla yanzu.
Amma dai duk ɗan Najeriya da zaka tambaya, kashi 90 ko 80 zuwa 90 daga cikin 'yan Najeriya da suke samun wutar lantarki, tsakani da Allah in ka tambaye su ko akwai canji da zuwa yanzu, wallahi za su ce ma akwai canji.
Kuna da alƙaluman da
Kuma idan ba a yi canjin ba, ai ba wanda zai ce maka an yi canji. Ai abu ne ba ɓoyayye ba, abu ne bayyananne. Yanzu maganar nan da nake, duk wanda yake ko wanda yake sauraro ya san cewa wutan nan ko an ƙara ta ko ba a ƙara ta ba.
Ka ce kashi 90 cikin 100, kuna da alƙalumma daga ma'aikatar ka ko wata ma'aikata ta ƙididdiga da ke tabbatar da hakan?
Wanda suke samun wuta. Akwai abin da yake auna ta cewa yau mun generating, yau mun kunno wutan nan mai ƙarfi kaza, yau mun kunno mai ƙarfi kaza, wanda mita ne in ka je zaka duba kuma zaka gani za a karance.
Muna maganar ta yaya kuka san mutane kashi 90 cikin 100 na 'yan Najeriya sun gamsu cewa an samu ƙaruwar wutar lantarki.
Ai to ai ku ne ai ku ne 'yan jarida, sai ku tambayi mutanen Najeriya yadda kuke samun wuta kafin wannan gwamnatin ta zo, haka take har yanzu babu canji? Fi sabilillahi su tambayi ku, za ku tambaya ko za su gaya muku.
To da yake kai ne ministan wutar lantarki, kamar menene ka saka a gaba na cimmawa tun bayan da ka karɓi wannan aiki na zama ministan wutar lantarki a Najeriya?
To gaskiya da na zo na taras da wannan al'amari na wuta, kamar yadda ka faɗa tun farko, matsaloli ne wanda shekara da shekaru ana zaune an kasa ci gaba. An kasa samun menene ma matsalar ne yake hana wannan abun. Kullum duk lokacin da kowa ya zo zai zo ya kashe kuɗi ya tafi a gashiru, duk gwamnatin da ta zo ta kashe kuɗi a tafi, a menene matsalar? To alhamdulillahi na san gwamnatin nan ta fara aiki a kai, kuma har zuwa wannan lokaci da Allah ya kawo ni cikin wannan gwamnatin, mun zauna mun yi tsari, mun dubi abin da idon basira, mun tantance, mun ga cewa ga matsalolin nan da suke hana wannan wutan tahowa.
Kamar waɗanne matsaloli?
Abu na farko dai ka san akwai magana na cin hanci.
Haka.
A ce za a yi aiki a karɓi kuɗi a je ba a yi ba. To kai shaida ne ko ba komai cewa wannan gwamnatin a wannan harkar da bacci.
Amma minista, kafin ka zama ministan wutar lantarki akwai wanda ya zama ministan wutar lantarki ƙarƙashin wannan gwamnati.
Eh.
Kuma kai daga bakinka ka faɗa akwai wani ainihin wato cibiyar samar da wutar lantarki wadda aka ce idan an kammala ta ita ce cibiyar samar da wutar lantarki mafi girma a watakila Afirka, wato ta Mambila. Kuma sai aka ambato ka kana cewa duk wancan lokacin ba abin da aka yi a wannan gurin, ko sharar fage watakila ba a yi ba. Kana magana ba a cin hanci ƙarƙashin gwamnatin nan.
To ai ka gani yanzu dai ba zan ce maka kuɗin aka bayar aka cinye ba. Ba zan san me ke faruwa ba. Amma dai na zo na gaya wa mutanen Najeriya ga inda ake, ga inda aka kwana, ga inda aka tsaya, ga daga inda zan fara.
Haka aka share wannan maganar ba wani abu?
A kamar ya aka share maganar babu wani abu nan.
Ya kamata watakila 'yan Najeriya za su so su ji an bincika, an hukunta wane, an hukunta wane, in har ina kuɗin ya shiga.
Ikon Allah, yanzu dai ni na gaya ma cewa an ci hanci ne yasa ba a yi aikin ba. Na ce ma ga inda na tarar da al'amarin.
Amma na san ka kawo cin hanci ɗaya daga cikin hujjojin da yasa aka kasa shawo kan matsalar wutar lantarki a Najeriya.
Kwarai, wannan shine ai gaskiya ce. Ai kaji shugaba a lokacin da yake magana da ya karɓa aka tambaye shi yana magana akan harkan wuta, ai cewa 'yan Najeriya yayi cewa an kashe kuɗi biliyoyi aka ce za a samar da wuta, to ina wutan? To ni based on wannan, akan wannan ne nake wannan maganan da nake gaya maka yanzu.
Kana bayani kan hanyar abubuwan da ka sa a gaba kai a zamanka na ministan samar da wuta.
Eh, kamar yadda na ce ma, na zo na fahimci cewa ga matsaloli ɗaya, biyu zuwa uku har biyar wanda wato idan aka sa su a gaba aka tsaya za a yi abu, za a yi aiki a kansu, to lallai in Allah ya yarda, in dai har aka kammala wa'annan abubuwan da muka gano, to maganar wutar lantarki wato zai zama abu ne na tarihi.
Ka faɗa mana cin hanci, waɗanne matsaloli ne sauran huɗu?
Eh, akwai, ai ma a cikin biyar ɗin na gaya ma, wato kamar a ce bari mu ce a ce babban matsala shine in za ka yi aiki ka yi shi cikin gaskiya kuma ka yi shi abun da tsakaninka da Allah. Na zo na fahimci cewa akwai matsalar wato alignment, daidaitawa tsakanin masu kunno wutan da masu ɗaukan wutan, transmission kenan, da kuma masu rarraba wutan, distribution kenan. Ma'ana idan masu kunno wuta, generation, suka kunno wutar, mu ɗauka yawanta kaman a ce 5,000 ko 10,000. To su masu ɗaukan wutan ba za su iya ɗaukan wannan wutar ba saboda wayoyinsu ba su da ƙarfin ɗaukan wannan wutan. Transfomominsu sun tsufa ko kuma sun yi kaɗan da za su ɗauki wannan wutan da aka kunno. Haka kuma masu rarraba wutan, su ma wayoyinsu ko kuma transfomominsu ba zai iya ɗauka wannan wutan da masu ɗaukan wuta suka ɗauko suka kawo musu ba. To wannan matsala ce babba. Matsala ce da idan ba an yi solving wannan problem ɗin ba, to ba za a taɓa samun wutan na yadda ake son sa ba.
Amma ina ce akwai ma'aikata wato wadda ake kira NERC wadda ke kula da ƙayyade aikace-aikacen waɗannan kamfanonin da ke karɓa da kuma raba wuta.
Eh.
Baya aikinsu baya cikin tabbatar da ingancin na'urorin waɗannan kamfanoni kafin a ce an raba wuta ga ƙasa?
Yana ciki.
To me yasa kuma ake waɗannan matsalolin har yanzu akwai su?
To ai shine ai idan aka zo, kamar yadda nake gaya ma, idan ka gano matsala sai ka tinkare shi. To mun gano matsalolin, yanzu muna tinkaransa. Kar ka manta a matsalolin nan na harkan wutan nan matsaloli ne masu yawa da yawa. Matsaloli ne da suke bukatan lokaci, suke bukatan kuɗi.
To shikenan, bari mu ji abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa game da wato wutar lantarki a cikin waɗannan saƙonnin da suka aiko mana.
Sunana Fatima Nuruddin. Muna da cold room, muna sadda su kaji da kifi, amma wuta yana ba mu matsala a madallan nan gaskiya. So nawa muna samun asara kan wuta, so nawa muna zubar da kajinmu saboda dalilin wuta. In ka gan cold room nan yanzu nan ya lalace saboda ana kawo wuta, a kawo ba zai cika ba, wani lokaci kuma a kawo ko wani lokaci a kawo tsakin dare wanda mutum ya riga ya wuce gida. Wutan baya mana amfani wani lokaci. Gaskiya wutan nan ba a kawowa kullum. Kamar jiya kwata-kwata ba wuta, kwata-kwata. Sakaran jiya ma haka, duk kifi na ma yayi melt gaba ɗaya.
Sunana Gowon Adams, ni aiki welder nake yi. In baka da prepaid meter ɗin nan, irin bill da sun gan dama ne suke ba mutum. Kamar mu da muna aikin a commercial haka, sometimes su kawo muna 45,000, a kawo muna 35,000. To, wutan nawa muke samu? Kuma mun yi complain, mun yi complain, mun gaji, ba wanda zai taya mu kuka. Wani bi su kawo shi da daddare da ba mu amfani da shi ma sam. A rana haka da safe haka muna jira su kawo, ba su kawo ba. Sai tsakiyar dare kafin gari waye masu ɗauke. Gaskiya wata fa in an samu wuta in ya kai sati ɗaya ma da ƙyar ne fa, kuma da daddare aka kawo. Muna asara. Ne kamar muna da wuta, ba ruwanmu da generator da za mu sayi diesel. To ba a wuta ɗin nan, diesel yana da tsada. Ka sayi lita 10 ko lita 20 ko wuni ba zai maka ba. Tunda muna asara da yawa.
Sunana Sa'idu Alhassan, ina sana'ar surfe da niƙa.
Amma in dai maganan wuta ne a garin Madalla, gaskiya ba mu da shi. A ga mun da muke da sana'ar hannu haka, da a ce muna samun wuta sosai, to da za mu samu sauƙin abubuwa. Akwai mutane da yawa da suna buƙatar wutan don su yi sana'arsu, amma babu. Yanzu nan dai a Madalla ne za ka yi wani sana'a, in dai baka da inji wanda zai baka wuta, to gaskiya ba za ka yi wannan sana'an ba a dai Madalla yanzu nan. Za su iya kawo ta yanzu nan da 'yan lokuta su ɗauke. Ko kuma lokacin da kake buƙatar ta ya zamo babu ita. Gaskiya in dai ina aiki kan auni ina iya sayan gas na 6,000, 7,000, wanda kaga inda wuta ne maybe a wata ɗin da mu iya highest mun biya mu biya 5,000, an caje mu da yawa kenan. To kaga ko asaran tana da yawa. Wanda na yi lissafi duk kullum ina sayan gas na 4,000, a wata ina da naira 120,000.
To, minista, ka ji yadda waɗannan masu sana'o'i na hannu zance da kuma ƙananan 'yan kasuwa ke kokawa. Ya kake ji a zamanka na ministan wutar lantarki idan ka ji irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe daga 'yan Najeriya dangane da wutar lantarki?
Wato a gaskiya, bisa gaskiya, idan na ji waɗannan irin maganganun ba na jin daɗi. Wato musamman ma a wannan lokaci da nake ga akwai canje-canje. Zan so in tambaya watakila kai ɗin ma ko kuma kuma masu kunno wannan ku ɗauka ana bayani, yaushe kuka ɗauki wannan?
Kwanan nan.
Da kwanan nan wani rana?
Za a ce shekaran jiya.
Ka tabbata?
Eh, mun tabbata ranar Lalle ba wanda ya mako ɗaya a cikin waɗannan bidiyoyin, na tabbata.
Wannan abin ka tabbata na shekaran jiya ne? Ni dai abu ɗaya na sani wanda zan iya faɗa ko ina, zan buga ƙirji na in faɗa cewa babu guje, babu gari ko wani section ko wani gefe a ƙasan nan wanda zai ce maka an wuni tun daga safe har dare ba a kawo mishi wuta ba. On one condition, in har bai samu ba, shine akwai matsala. Matsalar kuma ita ce watakila transformer anguwansu na da matsala, ko an mata overload da yawa ba ta samu, ko kuma ta lalace. Amma ina so in tabbatar maka cewa tun da muka kama wannan gwamnatin, ni dai a wannan karan da na zo a wannan gwamnatin, babu mutumin da babu garin da zai ce maka gari ya waye tun safe har dare aka kwana aka yi 24 hours bai samu wutar lantarki ba, sai inda matsala. Ka fahimce ni da kyau.
Watakila minista kai baka samu irin waɗannan bayanan.
Na samu, na sani, ai ina shiga cikin mutane, na san me yake faruwa, na sani akwai record, akwai inda zaka duba ka ga wuta ya isa kaza ne. Ai aikin da zaka zauna duk safiya masu kunna wuta sai sun bani report, duk safiya sai sun bani report, yau mun kunna wuta, generator muna da shi, misali masu kunna wuta kamar kusan mutum kamfani 11 ne. Sai sun bani labarin kowace kamfani ta kunno wutanta yau, da ta kunno kuma ta kunno kaza. In ta kunno kaza, ni kuma an haɗa da wannan da wancan da wancan, na san ƙarfin wutan da aka kunno duk wayewan gari. Kuma na san inda akwai masu rarraba wuta, sai sun gaya mini sun raba wuta kaza, sun raba wuta gari kaza, sun raba wuta guje kaza. Kuma sai sun gaya mini akwai matsaloli a guje kaza, akwai a gari kaza, guje kaza mun yanke shi saboda in muka bari akwai matsala, ko ruwa ya zo ko iska ya ɗauki wani guje, ko an samu masu vandalization sun je sun yanke waya ko ma menene, sai mun ɗauke wannan wuta. Duk wayewan gari safiya sai an turo min wannan. Sannan duk yamma, duk tsakar rana sai na duba kafin na yi bacci sai na sani. So babu wannan report ɗin, Alhaji.
To shikenan, watakila ma ji haka a cikin waɗanda za mu je kansu. Bari mu dawo nan cikin zaure mu kira Hajiya Rahama Abdulmajid. Wace tambaya kike da zuwa ga minista?
Sunana Rahama Abdulmajid. A tambaya ta za ga cewa a shekara ta 2016 mai girma shugaban ƙasa ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin ƙarin ƙarfin wuta na megawatt 10,000 kan wanda ake da shi a da, wanda ake kira 3,000, a wani ruwayar a ce 5,000 kafin zuwan wannan gwamnatin. Kuma a lokacin da yake wannan alkawari ya ce kusan ma a cikin ita wannan shekara ta 2016 za a iya samun ƙarin ƙarfin wuta na megawatt 2,000 kafin shekarar ta ƙare, tunda har an riga an soma. Ba mu ji wani abu ba sai wajen kaman shekara ta 2018, inda ake jin cewa kaman an samu ƙarin 1,811.3 a wannan lokacin. Kuma shekara ta Oktoba 2019 shugaban ƙasa ya sake tabbatarwa 'yan Najeriya za su samu wuta mai ƙarfi kuma mai rahusa.
Amma 2020 tana zuwa wutar bata ƙaru daga wancan adadin ba, sannan kuma sai ji muka an yi ƙarin kuɗin wuta. Shin me hakan yake nufi, bishara yake nufi wa 'yan Najeriya, ko kuma dai a fakaice dai dama ƙarin kuɗin wutar za mu samu ba ƙarin wutar?
To minista, ka ji tambayar Rahama. Na farko, maganar alkawarin shugaban ƙasa na ƙara hasken wutar lantarki daga 3,000 zuwa 10,000, ina aka kwana?
Na farko dai, kamar yadda na gaya ma, ba haka muka samu wutan nan ba, a 3,000 muka same ta. Kuma ina gaya maka, a tarihin ƙasar nan ba a taɓa kai 5,000 ba sai wannan karo, kuma sai 'yan kwanakin nan mun samu sama da 5,000, 5,400 plus. Kaga kenan an ƙara ƙarfin wuta. Ai maganan time wannan shine ban sani ba, kuma maganan da ta ce baya tun 2016 ba zan san record ɗin ba, kuma ba zan san wannan magana ba, amma dai ina gaya ma a lokacin da na zo na kama na sani an ƙara ƙarfin wuta, an samu canji.
Amma dai har yanzu bai kai inda shugaba ya alkawarin cewa dubu goma ba.
Bai kai ba, eh, ai bai kai ba, ai kuma bai sauka ba, yana kai.
Ta yi magana kuma game da cewa shugaban ƙasa ce za a samu wuta cikin sauƙi da rahusa, sai gashi a shekara ta 2020 ɗin nan na zuwa aka samu ƙarin kuɗin wutar lantarki ma wanda ba a taɓa gani ba.
Maganan ƙarin kuɗin wuta wato dole ne a yi shi saboda duk duniya haka ake yi. Wato abu na farko dai, abin da nake so mutane su gane ko 'yan Najeriya su gane, harkan wutan nan shine harka ne na 'yan kasuwa. Gabaki ɗaya ma harkan nan ba na gwamnati ba ne duka yawancinsa. Saboda a cikin masu kunna wutan da masu ɗaukan da masu rarrabawan, masu kunno wuta dai ka ganta wannan wutan na sayarwa su ne 'yan genco, su ne 'yan janareto. Kunno wutan nan na gaya muku 100% babu gwamnati a ciki ko kwabon gwamnati.
To shikenan.
Harka ce ta 'yan kasuwa.
Watakila idan muka samu su waɗannan masu kamfanonin sa yi muna bayani cikakke kan wannan batun. Bari mu koma ga Aminu Lawal Tsafe wanda ke tare da mu ta manhajar Zoom. Ba sani ba ko yanzu yana tare da mu?
Eh, ina tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aminu Lawal Tsafe, kuma daga Zamfara, jihar Zamfara a Najeriya. Ina da tambayoyi a biyu zuwa uku aƙalla. A lokacin mulkin mai girma Marigayi Umaru Yar'adua, ya yi alƙawalin lokacin 2008, ya yi alƙawalin zuwa Disamba za a samu ƙarin wutar lantarki generation har zuwa megawatt 6,000. To a lokacin shi, lokacin da ya wannan alƙawali, mun ga mu a cikin ƙauyukanmu mun ga ana ta kawo harkokin kayan aiki na wuta, an canza pole poles, an canza wayoyi, an ɗauki matakai wanda ya gwada cewa lalle lalle wannan alƙawalin da ya ɗauka ana kan hanya a tabbatar da shi. To amma da muka zo yanzu zuwa lokacin mulkin mai girma shugaba Buhari, muna ta jin alƙawalla, amma har yanzu ba mu ga wani movement ba akan wasu kayayyakin aiki da ake kawowa. Kullum sai ana cewa daga generation zuwa transmission zuwa
Kamar a taƙaice menene tambayar ka, Aminu Lawal Tsafe, menene tambayar ka?
Shin shi generation da kun generation megawatt 5,000 ya zai yi translating ga abun da ake translate ake distributing ga talakawa har suna samu? Saboda generation na megawatt ba shi ne abin da ake distributing ba. To waɗanne matakai kuke ɗauka, waɗanne gyare-gyare kuke sannan ya za ku yi zuwa ga talakawa?
To madalla Aminu Lawal Tsafe, ina fatan minista ya fahimci tambayar ka.
Wannan shi ne tambaya ta. Bari in bari a.
Shehu Sagagi, kai ma na san kana tare da mu akan manhajar Zoom. Kana jin mu?
Assalamu alaikum. Jinjina ne maka barka da zuwa, kuma ina maka murna da samun wannan mukami, kuma ina maka fata Allah ya saka nasara. Kamar a dakata na ce da mutane suke siyan transformomi, suke siyan falafalai, suke siyan waya, amma ana haɗa wutan nan, wutar ta kayan gaba ɗaya da ka siya ya zama na KEDCO. Babu wata hanya da za a bi mu a dinga da mana da kuɗin da muke, tunda ita KEDCO ta kasa sa ko da transformer guda ɗaya ne a wuraren nan. Sannan me isa mu za a kawo mana low voltage da ake samu wanda yake koyar mana electric motor? Me isa laifin KEDCO ne ko kuma laifin distribution ne? Su ba wanda zai kalle mu ya ce ya biya mu kuɗin wannan asara da muke saboda low voltage da aka ba mu na wuta. Sannan mita waɗanda suke prepaid meter, idan prepaid meter ɗinsu ta ƙone, dole sai ka sayi mitan nan 40,000 ko 70,000 in three phase ce. Kuma dai mitan nan ta kamfanin distribution company ɗin nan ne. Me zai hana, tun da ba wanda ake ƙyale shi ya taɓa mitan nan, ma'aikatan su za su zo su taɓa ta, in sun kawo wuta ma ta samu matsala su ne suka kawo, me zai sa su dinga replacing mana mitan nan free of charge?
Assalamu alaikum.
To madalla Shehu Sagagi, mun gode ƙwarai. Minista zai zo kan tambayoyinka. Kafin Shehu Sagagi, Aminu Lawal Tsafe ya yi tambaya, mai girma minista, kan batun wutar lantarki, shi ma daga jihar Zamfara. Kamar a taƙaice na cewa ko da yake a ɓangaren ku kun samar da ƙarin megawatt, to abin da ke zuwa can a ƙasa ga jama'a bai bata wannan ƙarin bai fito ba.
Wato ka san shi harkar wutan nan, sai ka san ma yadda tsarin yake gaba ɗaya, sai kuma ka san ma ƙarfin nan wuta nawa muke buƙata kafin a ce ya wadaci kowa da kowa. Na dai gaya ma cewa wutan nan an ƙara shi, kuma mutum ko ya yadda haka ko ba yadda haka ba, wanda ya sani ya san cewa akwai bambanci, an ƙara wutan nan. Shi ya yi maganan 6,000, ga Hajiya ma ta yi maganan 10,000, shi da nashi baya baya kuma ya yi magana ba a wannan gwamnatin ba ne yake magana, ya yi cewa gwamnatin Shagari, gwamnatin wa ya faɗa? Akwai gwamnatin da ya mention, ya ce suka ce za su samu Yar'adua.
Yar'adua.
To ba maganan gwamnatin Yar'adua yanzu muke ba, maganan gwamnatin mu muke yi.
Amma shi yana cewa watakila abin da yake son ce shine wannan gwamnatin bata ma cimma ko wancan burin na.
To ai da me ya auna? Ka san idan mutum ya fito zai yi magana, ya kamata ya zo da hujja, sai ya ce yana da abin ma'auni wanda shi ya auna, ya yi amfani da abu kaza da abu kaza, ya gwada ya ga cewa ƙarfin wutan nan bai kai abu kaza ba. Don baka samu wuta a ƙauyen ku ba, ai da zamin waɗansu ƙauyukan ba su da wuta, ko kuma baka san ma, ba mu san ma matsalan ƙauyen nasu ba. Na gaya ma ɗazun, kowane waje yana da nashi matsala. Ba dole ne in an kunna wutan nan kowa ya samu ba saboda waɗansu matsaloli. Kowace gari da kowace ƙauye da kowace anguwa tana da nata matsala.
To shikenan minista, bari mu je ga tambayar shi Shehu Sagagi daga Kano. Ya yi tambayoyi guda uku. Ta farko yana maganar cewa an yi ƙarin wutar lantarki a kan jama'a, alhali ita hukumar ƙayyade aikace-aikacen samar da wutar lantarki, wato NERC, ta ce ana ta'allaka ƙarin wutar lantarki ne kan wasu dalilai guda uku. So ya ce duk gwamnati ita ce ke da alhakin ƙayyade waɗannan abubuwa. Me yasa ake ɗora nauyin waɗannan tsade-tsaden akan su talakawa masu amfani da wutar lantarki?
Shi wutan nan da kake ga muke biya a naira, dole sai an koma an kwatanta shi da dala, sannan a canja, sannan a caji mutane. Abu ne wanda ake yin sa duk duniya haka, kuma Najeriya da irin nata tsari. Shi ya ce akwai parameters ɗin daman da ya kamata a yi a auna da shi kafin a yi, duk nauyin gwamnati ne.
Ciki kuwa har da gas wanda ana samar da shi a nan ƙasar.
Duk dai Duk dai kar ka manta, a duk lokacin da za ka yi tambaya, ko shi mai tambaya zai yi tambaya, shine ya sani cewa wannan kamfanin kunno wutan nan kamfani ne na 'yan kasuwa, kuma da suka zo zama aka yi yarjejeniya da gwamnati: za mu saya, za ku sayar mana, za mu kunno muku wutan nan. Idan muka kunno muku wutan nan, dole za ku ɗauka, don kada mu kunna wutan mu ba ku ɗauka ba. Shi yasa akwai abin da ake kira PPA. Sai kun ɗauki wutan nan, ku gwamnati kun yarda za mu saya, eh, mun amince. To bayan kun ɗauki wutan nan kun rarraba wa mutane, ku sani cewa duk shekara, duk shekara, naira ko ba saboda waɗansu dalilai, sai mun canja kuɗin wutan nan, sai mun ƙara.
Su kamfanin da ke ba ku wuta.
Su kamfanoni Ai business ne ai, jalla alaji, kasuwanci ne. Iyakaci gwamnati ta tsaya ta zuba ido ta ga cewa wato policy ta ga cewa ba a kwari talaka ba, ba a zarce kuɗin da ya kamata a caji talaka ba. Muddin sun zo da hujjojinsu za a ƙara wutan, shine akwai NERC, ita ce wannan hukuma ta kaman police, kaman alkali kenan. Ita ce hukumar da za ta tsaya ta duba cewa an yi wannan abin bisa ka'ida. Su kamfani sun yi abin da aka ce su yi, sun yi. Mu ma kanmu gwamnatin mun yi abin da ya dace. Ita ce wannan NERC ɗin za ta shigo ciki. To muddin ana tsaye akan wannan layi ana tafiya, dole ne duk shekara, ta duk quarterly ma aka ce, muka ce muka yi duk wata 6 za mu ɗan yi minor review, sannan kuma duk shekara za a yi major review.
To amma a To amma misali yanzu watakila su waɗanda ke maganar, misali shi mai wannan tambayar zai iya cewa hukumar ta kasa wajen kare talaka daga kware shi, domin ya ce su suke sayan turakun wutar lantarki da na'urar rarraba su, wato transformers, da kansu.
Wannan issue, wannan matsalar sayan transformer da sayan waya, matsala ne ba mutane aka ce su saya ba. Matsala ne na 'yan distribution, 'yan KEDCO ɗin da yake faɗa, hakkinsu ne su sayi transformer in babu, ko kuma in anguwa tana da matsala, ko kuma wutanta ya yi kaɗan.
Ana so a ƙara ƙarfin wuta. To ƙarfin transformer shine ƙarfin wuta. Wa'insu transformomin sun tsufa, shekarunsu da yawa. Wa'insu wayan nan da kake gani a sama kana tafiya suna kankanna, akwai waɗanda suka fi sama da shekara 40.
To ma gashi yanzu
Kamata yayi a canja su, ya kamata yayi a canja su, amma ba a canja su ba, 'yan KEDCO ba su canja ba. To idan aka samu matsala, idan anguwa suna sauri sai su haɗa kuɗi. Waɗansu suna reporting cewa ma 'yan gyaran wutan da suke ce su haɗa kuɗi. To muna neman irin waɗannan mutane, shi yasa na ce ma na buɗe office idan suka ji irin wannan su yi reporting, su kira. Hatta ni in za su iya kiran waya na su kira direct, amma akwai hukumar da aka ajiye idan babu wuta a anguwanku, idan ma'aikacin NEPA ya ce ka kawo kuɗi, to ka ɗauki nambansa, ka ɗauki sunansa, ka yi report cewa ga abin da ya ce, saboda ba hakkinka ba ne ka zo ka biya wannan kuɗin.
Amma kamar talakawan suna gaba kura baya sayaki ne, domin idan ba su ba da kuɗi suka sau waɗannan turaku ko kuma na'urorin rarraba wuta ba, su da wuta hayata hayata, watakila sai a yi wata ɗaya, wata biyu.
Hayata, ai wato mu muke encouraging waɗannan abubuwan duka. Mutanen ne suke zaune kawai, in an yi magana su kawo sai su kawo, ba za su je su ma reporting ba.
A watakila wasu za su kwashe kwanaki ko watanni suna reporting ba a yi ba.
Mutum nawa suke report? In dai sun yi report aka, kamar dai yadda na gaya ma a yanzu, ka'idan da na fito da shi shine a gaggauta mana report. Ana mana report za mu kira su direct, su yan KEDCO, su wa'annan yan distribution din, yan kamfanonin da suke raba wuta, mu ce anguwa kaza mun je. Yanzu hakan na gaya maka, ni a zuwa na zuwa yanzu akwai manajojin da na kora sun fi 10 da na sa aka kore su, saboda na ji na tabbatar sun je sun karɓi kuɗin mutane sun ce a musu transformer.
Saboda wannan matsala.
Ba za su sani ba, in aka yi reporting bayan sai an yi haka sai a kama su red handed, sun ce to ai ya kamata mu sa duk kuɗin su kore
To tun da haka ban sani ba, akwai wata magana guda da shi Shehu Sagage kan cewa ana kawo wuta wadda bata da ƙarfi tana ɓata musu na'urori, kuma ɓangaren mita mai wadda ake saka makati kenan za ta iya ƙonewa idan ana kawo wutan ana ɗaukewa, kuma a ce sai mutum ya sake saye ta kai dubu arba'in ko saba'in da biyar.
To ai duk wannan shine nake gaya ma, matsala ce ta yan ta kamfani. Kasan tana da 60% kamfani su suke da hakkin su sayi wannan transformer. Idan wuta ya zama low, watakila transformer anguwan su karfinsa 200 ne. Idan ƙarfin transformer anguwan 200 ne, anguwan kuma tana da yawa, kaga tafi ƙarfin 200 kenan. Kamata ya sa mata 300 ko ma 500. To idan ba a canja wannan transformer ba, duk wutan da aka kawo dole sai ta zama 'yar kankanuwa, saboda mutane da yawa sun jajja wutan. To report da za su yi na farko shine sai su yi ma 'yan distribution company din cewa fa transformer mu ta yi kaɗan. Wutan nan ba mu ne ba masu kunno ta ba ne suke kawo kaɗan ɗin nan, a'a, daga tsari ne na transformer da yawan waɗanda suka ɗibi wannan wutan. To kaga waɗanda suke sauri sai su kaga wani ma ai zai ɗauka transformer shi kaɗai zai saya ya sa ƙofan gidansa.
Amma kamar da na ce maka, ko an kai wannan kokin ba za su zo su gyara ba, watakila za ka yi shekara ba wuta, kila wanda yake neman nutsiya a ruwa ko takobi aka bashi zai ga ka yi watanni ba wuta, dole ka ba da kuɗi ka saya.
Eh to gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shine nake shine nake gaya maka, muna iya ƙoƙarin mu akai mu cire wa'annan irin ɗabi'a na aje a daɗe ba a yi magana ba ko kuma ba a yi wayansu abubuwan akai ba. Amma insha Allah wa'annan abubuwan duk zai zo ya zama tarihi. Akwai maganan kamfanin da za su zo su yi wa'annan gyare-gyare, gwamnati za ta shigo ciki, za su caccanja wa'annan transformomin, za a canja wayan da ya kamata a canja, a canja pole da ya kamata a canja. Duk wannan matsala ma za ta zo ta sa su guri gaba.
To madalla minista, bari mu sake dawowa nan cikin ɗakinmu na gabatar da wannan shirin domin ɗaukar tambaya daga waɗanda ke tare da mu a nan. Muna tare da Simon Echewofun daga cikinsu. Ina Simon? Za ka zo ga minista ka yi naka tambayoyi gare shi. Suna da kuma inda ka fito sannan tambaya.
Ni sunana Simon Sunday ne daga jaridan Daily Trust. A karin wutan nan, wutan lantarkin nan, capacity nashi shine nake so in tambaya. Ina ji a January ne ko haka, ka mana bayanin akan Mambila, babban wutan Mambila nan da ake. To tun lokacin nan dai yanzu ba mu ji komai daga gurinsu ba, ko an fara ne ko ba fara ba kamun wannan corona ya shigo. So muna so mu ji. Na biyu ɗin ne shine Siemens.
Siemens, eh.
Siemens Power Project da ake.
Eh.
Muna so mu ji kuma shi shugaban kasa President Muhammadu Buhari ya ba da izini a karasa da aikin. To muna so mu ji daga bakinka Honorable Minister ko abubuwan nan sai sun fara fitowa, sun fara zuwa Najeriya ne, muna so mu ji. Na gode.
To madalla Simon Sunday, minista ya ji ka, amma mu fara tambayar shi ta farko. Ya magana kan wato shirin samar da wuta na Mambila, yana maganar ina aka kwana tun lokacin da kai musu bayani kafin zuwan annobar corona, baka sake musu wani bayani ba kan inda aka kwana game da wannan aikin.
To, maganar Mambila magana ce, babban magana, magana ce wanda take kasa sama da shekara 40. Ana ce za a yi wutan nan, za a yi wutan nan, ba a yi ba. Ina so in gaya ma cewa ne bayan ba a fara ba da na taho na nuna wa duniya cewa wa'annan abun babu abun da aka yi akai, babu ma komai a ƙasa.
Haka ne, minista.
To, na zo na yi ƙoƙari, yanzu mun samu ma filin land ɗin. Mun yi signing memorandum of understanding, yarjejeniya tsakanina da Taraba State Government, za mu an ba mu wannan gujen.
Haka.
Na tura masu survey su je sai sun auna gujen. Akwai masu survey sun je suna auna, akwai na sama da za a yi da jirgi da drones, akwai wanda za a yi a tafi a ƙasa. Shi ake kai na sama sun gama, na ƙasan yanzu suna fama, suna cikin yawa wannan COVID ya fito, kuma aka samu lokacin ruwan sama yanzu ya zo. Faɗin wannan gwajen kilomita 3,500, ba ƙaramin fili ba ne a gurin, kilomita, square meter, square kilomita 3,500. So you can imagine girman gwajen da sai ya ɗauki lokaci. Abu ne wato babban aiki aka bari aka shagala ba a yi abubuwa da yawa ba, sai yanzu ake so fama a yi. So saboda haka duk wani motsi da aka yi watanni yake nema kafin a yi. But the most important thing shine ina so in tabbatar wa mutane in Allah ya yarda, in ba wani abu ba, ba wani su dalilai ba, muna ga wannan gwamnati za ta fara wannan aiki, kuma insha Allah idan an fara sunansa an gama, don harka ne na za a je a karɓo kuɗi bashi, za a zo a yi wannan aiki da shi. Contract ɗin ma sam ɗin gabaki ɗaya.
Tambayar Simon ta gaba shine batun wato yarjejeniyar da aka kulla tsakanin gwamnatin Najeriya da kamfanin Siemens na Jamus kan batun samar da wutar lantarki a Najeriya. Shi ma yana tambaya ina aka kwana ga wannan.
Eh to, na yi ɗan takaitaccen bayani daga baya cewa shi ma an yi nisa, an yi sa an yarda cewa za su zo su yi mana wannan aikin alignment, wato daidaita tsakanin generation, transmission and distribution. Kuma an yi nisa, yanzu ana maganar pre-engineering ne za a fara, za a yi signing contract din anytime daga yanzu. Ba don wannan maganan COVID da maganan wannan corona pandemic din ba, da yanzu an yi nisa, da ma sun zo an fara aiki.
To shikenan minista, bari mu je ga waɗanda ke tare da mu ta manhajar Zoom. Muzammil Muhammad, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To ga ka ga minista, shi ma yana jin ka. Menene tambayar ka a taƙaice?
Ina ma minista barka da zuwa kuma ina mishi fata alheri akan ayyukan da ya ɗauko. Tambayoyi na a gurguje kwara biyu ne. Tambaya ta ta farko shine ina fatan minista yana sane da alkawari da gwamnati ta yi na jan layi na 132 kV da zai bi garin Ƙauran Namoda zuwa Zurmi ko Shinkafi a cikin jihar Zamfara. Tambaya ta shine, shin wannan aiki yana cikin ƙuduri budget wannan wanda aka kai, ko ina aka kwana da batun wannan alkawari, la'akari da wahalar wutar da jama'a wannan yanki suke yi? Tambaya ta gaba shine, kwanaki gwamnati ta hitar da tsari na metering, na rabon mitoci. Kuma sanin kowa ne samun mita a ƙasar nan aiki ne mai wahala. Ko abu ne ya zama ko da kuɗinka sai da rabonka ko kuma sai da wanda ka sani. Bayan dokar wannan ma'aikata da shi minista yake magana ta NERC ta tabbatar da cewa ɗan Najeriya bai kamata ya sayi mita ba. A wurin sayan ma takan kai daga 50,000 har ta kai 100. Me yasa take tsada ko kuma take wahala, la'akari da cewa ba ta yi complexity ba ko wahala haɗawa kamar na waya na Android wacce har ta 15,000 akwai? Me yasa mitan nan da ba ta yi
To shikenan Muzammil, minista ya ji tambayar ka, insha Allah kuma zai amsa.
Eh.
Dr. Ahmed Adamu, kana tare da mu?
Kuna ji na yanzu?
Eh, muna jin ka.
A nan Abuja muna samun wuta sosai, amma idan na kira waya a Katsina sai a gaya mun ba a samun wuta sosai. Me yasa ake da bambanci, wani wuri ana samun wuta sosai, wani wuri ba a samun wuta sosai? Ta biyu kuma ita ce, me yasa idan za a yi wani sauyi, duk da cewa harkar kasuwa ce, ba a tuntuɓan 'yan Najeriya a musu bayani, sai dai a ga abu kawai bagtatan ba tsammani, kawai sai a wayi gari a ce an tada farashin komi? Ta uku shine, me zai hana a cire wasu wayannan discos ɗin nan, kamar misali KEDCO, a ce an yi revoking license ɗinsu, a ba wani kamfani wanda zai iya, saboda matsalolin da ake fuskanta wanda ba lokacin da zan ta fayyace su a nan, kila sai ni awa ɗaya muna bayyana wannan matsalolin. Ta ƙarshe kuma ta huɗu, shugaba Buhari a jawaban shi na sabon shekara na 2018 ya ce wutan iska da aka jawo ake so a yi amfani da wind a Katsina ta fara aiki. Kuma ni wannan wind ɗin ba ta nesa ba, kusa take da gidana.
Har yanzu wayannan falafalan nan na masu juya iskan har yanzu a ƙasa suke, amma an ce mana wutan iska an fara samun ta a Najeriya. To ina aka tsaya maganar wind power na Katsina?
To shikenan, Dr.
Na gode.
Ahmed, mun gode ƙwarai da gaske. Minista zai amsa tambayoyinka. Minista, bari mu fara da tambayoyin Muzammil Muhammad. Na farko da ya maganar batun shimfiɗa wato layin wuta mai ƙarfin KV 132, watakila idan na fahimci abin da yake cewa, daga Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Kamar ka san da wannan shirin, kuma in haka ne, ina aka kwana?
Eh to, abin da na sani dai shine ƙarfin wuta ga baki ɗaya a Northwest muna fama za mu ƙara shi, wanda za a ɗauko daga Kano a bi wa'innan axis ɗin don a ƙara. Ƙarfin wuta da muke da shi yanzu a ƙasa kusan 330, 330. Sannan ya zo kan 132, sannan ya tafi wajen 33, sannan 11. Wa'annan manya-manyan ƙare-ƙaren yana nan, kwangilan yana tafiya, wanda mun karɓo kuɗi daga World Bank, wanda suna kan aikin. Kasan maganar procurement na World Bank abu ne yana ɗaukar lokaci da yawa. To yanzu ana nan ana ta wa'annan halayen, wa'annan rashin ƙarfin wutan duka idan muka ƙara ma Northwest, arewa nan ƙarfin wutan 330 zuwa 132, to duk wayannan matsaloli da kake gani na low voltage da ake samu na transmission na substations za a samu sauƙin su in Allah ya yarda. So ana kai.
Na, to Muzammil kuma ya yi magana kan batun saka ma gidaje mita, yana cewa me yasa mita take tsada?
Ne al'amari ne wanda ni kaina ya dame ni, ban ji daɗin sa ba. Shugaban ƙasa ma kansa baya jin daɗin irin wannan al'amari na mita wanda yan distribution suke caji ba tare da mita ba.
Amma ina ne matsalar nan take, minista?
Matsalar duka a wajen yan distribution, a wajen yan kasuwa ne. Shi ne sa na yi magana nake kewayowa na nuna maka cewa a mutane har kullum in sun tashi magana su yadda cewa wannan harkan ba na gwamnati ba ne. Gwamnati ita ma hannun jari ta saka a ciki, harka ce ta 'yan kasuwa. Kuskure an riga an yi tun farko da aka sayar ma watakila ake ga wanda kamar ba za su iya ba. Gwamnati kuma ba za ta zo ta zuba ido abubuwa na tafiya ba daidai ba ta zauna ta shiru.
Shi yasa muka ji rahotannin gwamnati ta yi barazana za ta ƙwace waɗannan kamfanonin na rabon wutar lantarki idan ba su gyara ba.
Eh to, ai hakki ne na masu NERC su yi magana da su, su ce ga sharaɗin da muka baku, amma mun ga ba ku cimma wannan sharaɗi ba, saboda haka ga mataki ga mataki da za mu ɗauka.
Har yanzu gwamnati na nan kan wannan maganar?
Yana nan kan wannan magana. Ai shi yasa aka ga yanzu sun dage a bar su su ƙara kuɗin wuta. Ba fa gwamnati ba ne ta ƙara kuɗin wutan nan, ina so ka sani.
To amma mun san.
Su 'yan kasuwa ne suka dage, ku fa bar mu mu ƙara kuɗin wutan nan. Idan ba ku bar mu mun ƙara kuɗin wutan nan ba, to fa wata ran za ku waye gari ku ga janarotocin mu duk mun kashe su ba mu kunna ba. To ya za ku yi da mu?
To amma na san kamar ana cewa daga cikin sharuɗan ƙarin kuɗin wutan nan shine a tabbatar da kowa yana da mita, duk ta wadaci ƙasa baki ɗaya.
Abin da muka gaya musu kenan. To har yanzu mun sake fahimtar cewa ba su da kuɗin da za su mita. Don mun bar su da har ya kai ga mun fitar da hannu mun ce ku je ku so ko kuma ku nemi 'yan kwangila da za su je su so wa'annan mita su zo su sa wa mutane, albashi ana ɗan zamewa kaɗan kaɗan har lokaci ya ƙare.
Amma kuma
Wannan ma mun ba su wannan daman ba su yi ba. To yanzu a taƙaice gwamnati ta shigo ciki, har ma mun cire levy 35% na abin da za a yi mita, haraji akan mita.
haraji. Eh, eh.
Yet damuwan muka ga ka bai ba. Kwanan nan mun zauna yanzu da Labour, mun yi agreeing akan yajin aiki da suke so su shiga. Mun ga mun cewa to su haƙuri, sun nuna mana cewa to maganar mitan nan ne ba yadda za a caji, don wannan shine yake damun shi kansa shugaban kasa na mutum ya biya kuɗin wuta ba tare da akwai mita ba. To gwamnati in Allah ya yarda muka gani za ta shigo ciki yanzu, za ta ɗauki nauyin gaba ɗaya ma mitocin, domin yanzu mun yi lissafi mun ga kamar mutum miliyan 6 ne suke buƙatar mita wanda suke jan wuta. To gwamnati ta shigo ciki, za ta sayi wannan mitocin ma duka. In Allah ya dan wa'annan ba za su iya ba, za mu ba wa mutane ma kyauta.
Kyauta, amma asali ya kamata ɗan Najeriya ko kuma ɗan ƙasa shine ya kamata ya sai mita ko kuma kamfanin da zai bashi wuta?
Kyauta. Eh to, ai abu ne na ciniki kamar yadda na gaya ma kullum, har yanzu ka kasa gane yadda abubuwan suke tafiya.
To shi ke da haka ne.
Harka ne na business na kasuwa.
To
Ya zo sayar ma zai komai sai ya za ka yi ba wani abu na a ciki.
akwai tambayoyi kusan guda uku da Dr. Ahmed Adamu ya yi. Na farko yake cewa me yasa ake samun bambanci tsakanin Abuja da Katsina wajen samun wuta?
Eh, kai na gaya ma farko.
Haka.
Muna generating da yawa. Yanzu wani lokacin za mu yi generating wuta 7,000 megawatts. Kaga dai na gaya maka maximum da muka samu 5,000 ne ko da wani ba wannan duk. Amma yanzu haka ina gaya maka injojin da muka kafa da gwamnatin nan ta tabbata suna aiki, muna da mashin mashin da zai zuba mana 13,000 megawatts yanzu haka a ƙasa. To yanzu haka suna generating up to 7 to 8,000.
Amma transmission ba su iya ɗauka, 5,000 zuwa 6,000 kawai suke iya ɗauka. Yan distribution kuma suna karɓan only 3,000 ne. Sauran zubarwa suke ki suke su yadda suka, saboda idan suka bar wannan wutan ya shiga musu transformomin su, duk wani transformomin zai yi daman lalatattun transformomi ne. Na gaya maka, wani ya shekara 40, wani 30, wani 40. So shi mutumin distribution ba zai yadda wutan nan da aka kunno mar a zo a ɗora mar akan transformer da yake managing da shi ba. Kona miji transformer za a yi, sai ya dakatar. Matsalar da muke ciki kenan, muke ce ma za a zo a gyara.
To da yake ka riga ka yi maganar batun, mun yi magana kan soke lasisin kamfanonin raba wutar lantarki, wanda shi ma Ahmad Adamu ya yi tambaya a kai.
Ina fata ka fahimci.
Wani abu da ya tambaya kuma magana a kai shine batun samar da wutar lantarki, shirin samar da wutar lantarki ta iska a jihar Katsina. Ban sani ba, ka san da wannan shiri da aikin?
Eh, na sani ƙwarai da gaske. Da na zo, kamar yadda ya faɗa, wutan nan duk a lalace a ƙasa suke, ba sa aiki, ba sa yin komai. Amma ban yi tsammani shi doctor ya san abin da ake ciki a yanzu ba. Domin a report da nake samu na tura aka je, ni da kaina na je na gani da ba sa aiki, na ba da oda. Ɗan kwangilan daman da yake yi ya mutu, ya zo ya samu daman mutum daga ƙasan waje ne, mutumin Faransa ya zo. Tun da ya mutu abubuwan ya watse. To ka san sha'anin kwangila, sai an bi wayansu process, an sake an ba wayansu. An je na tabbatar cewa an yi an tayar. Yanzu maganar da nake ce maka da nake turbine, su wa'annan farfalolin gujin kuɗin 35 ne ko da shida. 30 daga ciki yanzu haka suna aiki. To na rasa inda doctor samu shida ne ko daga ciki ko bakwai suke kwance a ƙasa yanzu wanda ba su fara yin aiki ba. Amma already sun fara yi, har suna tura wutan su national grid yanzu haka da nake ma magana.
Dokta, kana jin mu?
Ina jin ku, ina jin ku, kuma ina jin honorable minister.
Minista ya ce watakila kai ne ka jima baka je ba.
Eh, ni ka san da yake inda duk wanda ya san Katsina, ni inda nike a Fatishema Estate nike. A ƙofar gidana nan aka sa wasu karafuna wanda nan ya kamata ya zama kamar substation na wannan wind turbines. Sannan nan ban Rimi minti 10 ne tsakani daga gidana zuwa nan Rimi, ina yawan bin hanya.
Amma yaushe ne lokaci na ƙarshe da ka je can, tunda ka faɗa cewa kai kana nan Abuja?
To lokacin da na je na ƙarshe a wannan wurin, dukansu a kwance suke. Ko ban ji labari ba har yanzu daga wani wanda ba ɗan hukumar gwamnati ba wanda ya ce wannan turbines suna aiki.
Yaushe ne misali? A'a, yana son ya san yaushe ne lokaci na ƙarshe.
Kuma ya fi shekara 2.
Minista yana son ya san, tunda ya ba da umarni a yi aikin nan, watakila kuma ya je ya gani, yana cewa yaushe ne lokaci na ƙarshe da ka je can?
An yi kuma na je na gani.
Kafin a je coronavirus ɗin nan da nake Katsina.
Amma kai minista, yaushe ka ba da wannan umarnin?
Tun na je da kaina a cikin kafin a fara corona, a cikin corona nan na je an fara shi sabo sabo. Na je yanzu hakan na gaya maka 30 da ciki suna aiki, shida ne suke kwance ana kai.
Kamar ina wannan abun yake ba wuta?
Eh?
Ina wannan?
A yanzu baya ba ko ina, national grid ake sakawa. Ka san idan ka kunno wutan ka, kowa za a sata a grid.
Sai kowa sai ta ƙara ƙarfin wutar da ake samu.
Sai a je a rarraba. Eh, sai a je a rarraba. Amma muna da niyyar ma za a ba wa university ta wannan gujen direct in aka gama wannan harka na willing buyer willing seller.
To jama'a masu kallo da saurare, kada a sha'afa, ana tare ne da filin a faɗa a cika na BBC Hausa. Kuma kada ku manta, shirin na zo muku ne tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur Foundation. Sunana Haruna Shehu Tangaza. A yau dai mun samu bakunci ne na ministan wutar lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman, kuma muna tattaunawa ne kan aikace-aikacen ma'aikatarsa. Za mu dawo nan cikin zaure domin ɗaukar tambaya daga Sadiq Kiliya. Sadiq Kibiya, kana iya gabatar da kanka da ya kamata, sannan kuma ka yi tambayar ka a gurguje.
Assalamu alaikum. Mai girma minista, barka da zuwa, kuma mune maka fata alkhairi. Sunana Abubakar Usman Kibiya daga Kano State. Tambaya ta farko ka ɗan tattaɓa a kai, to amma saboda mutane su ɗan kuma fahimta ne, me hukuman wutar lantarki suke yi akan wuta, that's distribution company da suke rejecting? Wato wannan wutan da ake ƙoƙarin turawa, grid sun yi aikin su. Su an tura musu ba su karɓa sun saka na'urorin nan ba. Me ake yi a kai? Yadda an ba da wuta su ma su karɓa. Su distribution companies ba su ba da wannan na'urar samun wutan ba, na'urar biyan wuta ba.
Kamar wace wace na'ura kenan?
Ita prepaid meter ɗin.
Ok, mita, yawa.
Eh, ita mita ɗin. To kuma sai su je suna ƙa'ide cewa wancan ga abin da zai biya, wancan ga abin da zai biya. Su kuma national grid ba a dawo musu da kuɗinsu da suka bayar ba.
What?
Shin me gwamnati ke akan haka? Sai magana ta uku, a matsayinmu na 'yan Najeriya kuma ba professionals akan wuta ba, maganar su solar da wind turbines ɗin nan da ake magana, shin akwai wani abu da gwamnati take yi na ta ƙara improving akai, musamman a arewa da akwai ƙarfin wutar rana da sauransu? Mun gode, Allah saka da.
To.
To har yanzu kuma kafin mu dawo kan minista, bari mu akwai Bashir Lugbe, kana tare da mu? Bismillah Bashir.
Sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Ya mai girma minista, wane mataki gwamnati ta ɗauka akan farfaɗo da wutar lantarkin da ta shafi arewaci, duba da akwai kamfanoni wa'anda suke amfani da wannan wutar, sakamakon rashinta ya sa al'umma da dama wasu sun zama terrorist, wasu sun zama zaune gari banza, har idan da akwai wadatacciyar wutar lantarki a arewaci, tabbacin gaskiya da an rage ta'addancin da ake samu a arewaci.
To Malam Bashir, mun fahimci tambayar ka.
Wane mataki gwamnatin ku ta ɗauka akan wannan?
Mun gode.
Assalamu alaikum.
To bari ma mu fara da wannan tambaya, minista, ta Bashir. Na san ka fara taɓa maganar ko na shirin ƙara ƙarfin wutar lantarki a arewa maso yamma. To shi na tambaya yankin arewa gaba ɗaya, akwai wani shiri takamaimai na bunƙasa samar da wuta a nan yankin arewa domin kamfanoni su farfaɗo waɗanda suka durƙushe saboda rashin wadatar wuta?
Kamar yadda ka ce, na fara bayani a kai. Da na taho bayan muka bi wannan gwamnatin, na fahimci cewa akwai ƙarancin wuta a arewa. Shi yasa kamfanoninmu ba sa aiki. Na kuma duba na ga to menene za mu yi mu ƙara ƙarfin wannan wutan? Shine mu ƙara ƙarfin wuta ya je 330.
330 KVA.
330, wanda shine highest ƙarfin wutan da muke da shi a ƙasa a dai Najeriya.
Na'am.
330 za mu iya megawatt wannan ƙarfin wuta. To a arewa gaskiya fi sabilillahi ba mu da substation da suke da 330 da yawa. Guda uku kaɗai muke da shi. Ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Jos. Ukun nan su suke ba arewa gaba ɗaya. Dole mu samu ƙarancin wuta. Na auna na duba na ga kudu, a kudu Lagos kaɗai tana da irin wannan substation guda takwas. Takwas take da shi Lagos. Ka dubi girman arewa nan gabaki ɗaya guda uku.
To me ya kawo wannan?
Lagos tana da takwas.
Me ya kawo wannan?
To takwas da Lagos da take da shi, shi yasa kake ga duk kamfanonin su na aiki. Mu kuma kamfanonin mu ba sa aiki.
No, abin da ke so in ce, me kuka gano ya kawo wannan rashin daidaito a ce jiha ɗaya tilo?
Hato rashin daidaito dai an riga an yi ya wuce. Yanzu dai muna maganar gyara ne a yanzu aka yi.
Ta tashoshin wutar lantarki.
Na zo na fahimci sai an yi wannan gyaran. Idan ana son kamfanonin mu su farfaɗo sai an yi wannan gyaran. Sai an ƙara wa'annan substation na 330 kafin mu je 132 ma tukuna.
Na san a wata hira da ka taɓa yi da BBC ka ce kuna shirin ba gidaje miliyan 5 wuta a Najeriya. Ko yana cikin wannan shirin da kake yana ciki?
Daban ai, muna maganar national grid daban, muna magana off grid. Off grid kuma shine solar.
Na'am.
Ƙauyukan da waɗannan manyan-manyan pole da kake gani ba zai iya isa ba saboda ko ruwa ko dutse ko wani abu. To su ne muke shirin za mu ba wa gidaje miliyan 5 mini grid wanda ta hanyar solar.
An fara ko?
Mun yi na yi proposal, shugaban ƙasa ya sa hannu ya amince, Central Bank na Nigeria ta yi alkawari za ta ba da wannan kuɗi, za ta ba da shi a loan amma mafi soft loan da za a yi ba za a caji mafi kankanta.
A zaman bashi wanda mai sauƙin ruwa.
A zaman bashi ma kamfanoni, su je su kakkafa wannan, su je su yi wa'annan mini grid ɗin a ƙauyuka.
Amma kawo yanzu ko kun sa ranar fara wannan aikin?
Eh, to ai yanzu dai ni an gama.
Na'am.
Shugaban ƙasa ya ba da ya yarda, kuma Central Bank ta ce za ta bayar, amma banki tana da process nata da sai ka bi nan ka yi can ka yi nan an gama, mu mun tabbatar sai su baka kuɗin sai ka je ka fara, wanda za a iya gamawa a cikin lokaci kaɗan. Muddin an fara ba zai wuce nan da wata 6 ba, duk ƙauyen da ake so a miliyan 5 na sun samu wuta, kuma kaga za mu sama wa 'yan Najeriya aiki da yawa.
Bari mu zo ga tambayoyin wannan Abubakar Kibiya. Na farko yana magana batun yadda kuke tura wuta, su kuma kamfanonin rarraba ta su mayar da ita suke karɓa. Akwai wani abu da gwamnati ke yi a kai wajen ganin cewa an tabbatar da suna da ƙarfin da za su iya karɓar wuta?
Maganan kenan da ne na farko, na ce mun gayyato Siemens. Siemens za su zo, su ne za su zo su yi wannan alignment ɗin.
Na'am.
Dole su karɓa. Na gaya maka cewa idan aka turo wutan nan su 'yan distribution ba sa yadda su karɓa duka. Saboda suna ɗan managing ɗan kayan aikin da suke da shi kar a ƙona musu gaba ɗaya.
Ya yi magana kuma kan abin da aka fi sani da no meter bill. Waɗanda ba su da mitoci a gidajensu sai a dinga ƙiyastawa ana cajin su kuɗi na wutar lantarki.
To wannan ma duk mun yi abin da muka yi, sai muka yi penalizing ɗin, sai muka sa musu kaman horo wanda duk suke da mita in suka biya. Za su kimanta ne an wannan ta sha wuta kamar nawa.
Mu ɗauka misali 1,000. In suka yi lissafi suka ga masu mita sun sha kamar 700 a ciki ko takwas. Sauran 300 na raba kai za su kan mai uwa da wabi, kowa ya kawo kuɗi. To sai muka zo na tsawatar da wannan, na tabbatar an tsayar wannan tukun na farko. Misali yanzu inda ana cajin ka in baka da mita, in ana cajin ka 10,000, sai muka ce to cajin da za ku yi nan, wannan penalty da za mu muku, kafin ku kawo mita ku zo ku sa musu, tunda aikin ku ne, ku rinka karɓar naira 2 maimakon ₦10. Kaga suna tafiya asara kenan.
Eh, haka.
Asara suke yi saboda ba a biyan su daidai. Pending sai lalle sun tabbatar an sa mita. Wannan shine matakin da muka ɗauka. Kamar yadda na gaya ma, abin is not easy, ba za a ce lokaci guda za a yi magana a zo a tarar ba. Lalata ya riga ya faru, an riga an yi abubuwa, an yi kuskure, an ɓata abubuwa, sai an ɗauki duk lokaci kaɗan. Mutanen Najeriya suka yi haƙuri, nan da lokaci kaɗan mitan nan za a samu kowa, kuma kowa zai samu wutan nan, za a caje shi abin da yake ja.
Abubakar ya yi tambaya kan batun hanyoyin samar wasu sauran hanyoyin samar da wutar lantarki irin su iska da hasken rana, wani shiri gwamnati take yi a kansu?
Shine yanzu 5 miliyan da na ce ma kwanan nan za mu bayar, ai ta hanyar hasken rana ne za a yi.
Na'am.
Eh.
To yanzu minista, muna gangarowa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, kamar ko akwai wani albishir da kake da shi ga 'yan Najeriya dangane da samar da wutar lantarki, ganin yadda suka kwashe shekaru aru-aru suna kokawa game da matsalar wutar lantarki?
To alhamdulillah, albishin da zai ma 'yan Najeriya da yanzu harkan wuta a Najeriya an ɗauko seti. An ɗauko seti, an riga an gano matsalolin da suke hana samun wuta, kuma gwamnati ta shigo ciki da ƙarfinta, kuma ta yi alkawari cikin ikon Allah waɗanda suke kan wutan suke samun da za a samu improvement, za su ci gaba da samun wutan nan 24 hours, kuma waɗanda ba su da shi da waɗanda ake ba su wutan babu ƙarfi, duk gwamnati ta shiga ta ɗauki matakai. Inda grid ba zai je ba, nan za a samu shi mini grid, wayansu za a yi musu solar home system, ba ma mini grid ba, gida gida za a biya ana saka musu solar, suna biya ɗan ƙaramin caji wanda bai taka kara ya karya ba a ƙarshen wata. Wannan shine gwamnati da kuma albishin da nake so na yi ma 'yan Najeriya insha Allahu, wanda muna gani yawanci 'yan Najeriya ba su samu wannan wutan ba, kuma an tafi an bar su a baya.
To jama'a masu kallo da sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da ministan samar da wutar lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman, wanda ya yi muna bayani dalla-dalla kan irin ayyukan da ma'aikatarsa ke yi wajen bunƙasa wato samar da wutar lantarki da kuma shawo kan ƙalubalen da ke tattare ga samar da ita wutar lantarkin. Za mu yi amfani da wannan damar mu miƙa godiya ta musamman ga bakon namu wanda ya aji duk abubuwan da yake ya zo ya share fiye da sa'a ɗaya na amsa tambayoyinku. Haka kuma muna miƙa godiya ga dukkanin ku waɗanda kuka kasance da mu a nan zauren na wannan muhawara da kuma a can ta manhajar wato Zoom. A madadin sashen Hausa na BBC da kuma gidauniyar MacArthur Foundation, kazalika da tawagar da ta yi sarrafa na'urori da shirya wannan muhawara da kuma wanda ya shirya ta Haruna Ibrahim Kakangi, ni Haruna Shehu Tangaza da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya sai wani jikon.